Na'am. An ambaci misalin wannan hadisi da wannan bayani da wa'annan ayoyi suka yi daga Abdullahi dan Salam da kuma Ka'abul Ahbar.
وفي بعض طرقه عن ابن إسحاق.
An karɓo daga kuma shashin hanyoyin wannan hadisi daga Ibn Ishaqa sahibul Magazi.
ولا صخب في الأسواق.
Ubangiji ya ce ban sanya shugaba sallallahu alaihi wasallama mai kwarmato a cikin kasuwanni ba.
ولا متزين بالفحش.
Sannan kuma bai taɓa yin ado da abin da bai dace ba. Ga baki ɗayan shugaba, abin duk da aka gani a tare da shi Allah ne ya zayyana shi da wannan abin. Kuma Allah bai ƙawata shi da komai ba sai da kyau, sai da jamala, sai da albarka. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya zayyana shugaba sallallahu alaihi wasallama da shi kenan.
ولا قوال للخنا.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taɓa faɗar abin da ba daidai ba. Wannan Allah ne fa yake masa wannan shaidar. Ya faɗi wani abu wanda wannan abin za a ce kai wannan abin bai yi ba, to shugaba bai taɓa faɗar haka ba.
أسدده لكل جميل.
A cikin Attaura Ubangiji yake cewa shi wannan shugaban da zan aiko muku, duk abin da kuka ga yayi sai mai kyau. Ya ce na katartar da shi ga dukkan abu mai kyau. Wannan kuma kaga Allah ya yanke wa kowa hanzari. To kuma Ƙur'ani ma in ya zo shi ma dai ƙara ɗorawa yake yi. Ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
وأهب له كل خلق كريم.
Sannan kuma Ubangiji ya ce shi wannan shugaba zan ba shi dukkanin wata tada mai girma.
وأجعل السكينة لباسه.
Sakina, nutsuwa da Allah shine tufafin manzon Allah.
صلى الله. والبر شعاره.
Bin Allah shine bajansa, shine shi'arinsa. Da ka gan shi to maganar lamarin Allah ake yi.
والتقوى دميره.
Baka ga ko mutanen da a duniya an san su da yin wasu ɗabi'o'i marasa kyau. To in dai musulmai ne, to ka tsaya ka garan da za su sauka a Madina, ka gaya suke komawa. Ce wannan riƙaƙƙen ɗan rawa ne, wannan riƙaƙƙen ɗan wasan ƙwallo ne, wannan riƙaƙƙen ɗan damba ne a duniya, wannan riƙaƙƙen ɗan wasan kwaikwayo ne ko ɗan kwamadi ne. To ka tsaya ka gan shi sanda za ka gan shi a farfajiyar nan ta shugaba, sai ka ga ya manta da wannan abin malam, ya shiga cikin albirra shi'aruhu.
والتقوى دميره.
Tsoron Allah kuma shine zuciyar annabi.
والحكمة معقوله.
Hikima ita ce hankalin shugaba.
والصدق والوفاء ɗabi'atahu.
Da gaskiya da cika alkawari shine ɗabi'an manzon Allah.
والعفو والمعروف خلقه.
Sannan afuwa da kuma alheri wanda in yi maka ya raba ka da talauci, to wannan shine aikinsa. Kai masa laifin da har abada ba za a iya yafewa ba, shi ya ce ya yafe ma. Sannan ya baka abin da ya fi ƙarfin hankalinka, kuma ya ce ka yi haƙuri zan ƙara maka. To wannan, to wa yake iya haɗa wannan? Yanzu al'afuwa wal ma'ruf samun sa agun ɗan adam ai tashi hankali ne. Sai dai a baka ɗaya. A baka ɗaya, duk abin da aka yi maka yi haƙuri, amma ko sisin kwabo baka da shi, kuma baka yin kyauta, sai baka da kyauta. To sannan ko kuma a baka yawan alheri, amma da yawan alherin nan da ka san zuma haka kake harbin mutane, amma saboda wannan alherin ba su iya rabuwa da kai ba, saboda tashin hankalinka. Ran da suka zo suka tarar da bala'in su tafi, ran da kuma suka dan samu dan sauƙi sauƙin ka ba su abin da zaka ba su. To banda shugaba malam, in ka zo gurinsa sai dai ka ga afuwa. Za ka ga afuwa.
Sannan za ka ga alheri da baka taba ganin irinsa ba.
والعدل سيرته.
Sannan adalci shine ɗabi'ar annabi.
والحق شريعته.
Wasu kuma suka ce ai adalu ɗin nan ba wai adalci ake nufi na abin nan ba. Shi adalu a nan shine yin daidai, shine ɗabi'arsa. Ma'ana bai taɓa yin kuskure ba. Wannan in dai kana so ka gamu da Allah lafiya, sai ka tabbatar da wannan a janabin annabi. In ko baka tabbatar masa da wannan ba, sai ka tanaji kuma kalmomin da zaka gaya wa Allah. Sa ba yadda za a yi tawaya ta rabo janibinsa. Kuma a zo da tawaya ka ce lallai sai an yarda da wannan, kuma kaga ba haka ba ne. Tawaya ba za ta zo janabin shugaba ba. Shi adalu shine lamarinsa, daidai. In ya ce kaza to shi kenan. Famin mabda'il kaunaini lam ya'lu naqatan abarra wa Aufa minka ya khaira man bazal. Tun daga farkon halitta har ran da za ta shi kiyama, a samu ɗan da ita ka ƙasa da ikai gaskiyarka ba a samu ba. Wanda i daidai da lamarinka na rayuwa ba a samu ba. Komai naka daidai wa daidai yake.
والحق شريعته.
Sannan Ubangiji ya ce ita gaskiya ita ce shari'ar manzan Allah.
والهدى إمامه.
Kuma shari'a ita ce shugabansa, duk abin da zai shirya ce a gabansa tukunna.
والإسلام ملته.
Sannan musulunci shine addininsa.
وأحمد اسمه.
To kuma sunan da na sa masa kenan, sunansa Ahmadu. Ahmadu wanda ya fi kowa godewa Allah.
أهدي به بعد الضلالة.
Duk inda aka bata, an shiga cikin bata gaba ɗaya, to idan ina so in kawo shirya sai in kawo manzan Allah. In ji Allah ce da shi nake shirya bayi bayan sun bata. To ba yadda za a yi a hau kan shirya. Ai sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ce na rantse da girma na dubuwaya ta ya Rasulullah, kai kake shiryar da bayi kan tafarkin gaskiya.
وأعلم به بعد الجهالة.
Da shi nake sanar da ilimi bayan mutane sun zama jahilai. To ina so su zama malamai, to sai in haɗa su da shugaba.
وأرفع به بعد الخمالة.
Kuma da shugaba nake ɗaga daraja bayan an shiga gidan ɓuya. Mutum ya shiga ƙasar ɓuya, ya ɓuya. To Allah ya ce idan ina so in yayata shi a duniya, to sai in haɗa shi da shugaba. Sai ka ji sunan mutum yana dukan bangon na gabas da na yamma, duk sai a san shi. Yanzu ba don shugaba ba, wa zai san Ma'addu ɗan Adanan? Wa zai san su Mudirkata? Wa zai san su Iliyasa? Wa zai san su duk? Waye zai san Maka in ba don manzo Allah ba, ba don shugaba ba? A yi tururuwa zuwa Madina? Ba za a yi ba. Yanzu nan ce nahiyar fada, saboda a can yake arziki ya yi musu yawa. In yana yawa, tattalin arzikin duniya malam, ba na inda ike lami lafiya 100% a duniya sai na zazar da shugaba yake. Eh, ka je ka binciki masana ilimin tattalin arzikin duniya, za su gaya maka wanne ne standard cewa daidai ike tafiya, sai na garin annabi. Amma ko manyan ƙasashen da malam kaji bala'in da suke fama da shi, tattalin arzikinsu yana ƙasa, ina ƙasa. Kwanaki da aka nuno ma na nan Najeriya ya fi na Amerika ma daraja. Tattalin arzikin ma su a baya da mu suke sosai a tattalin arziki. Amma kullum aka zo ina ne inda ya fi ko ina arziki, sai da kaga tutar nan ta Saudiya tana kaɗawa. Abin da ya sa a nan sai da da yake.
صلى الله عليه وسلم.
Ƙwarai, a nan shugaba yake ma.
وأسمي به بعد النكرة.
Da shi nake raɗa wa mutum suna bayan da ba a san kowaye ba, sunan sama ba a sani ba. To idan ina so a san shi, A gane ko shi waye, to da annabi nake haɗa shi.
وأكثر به بعد القلة.
Idan babu, talauci ya yi yawa, to da annabi nake kawowa sai a yi arziki.
وأغني به بعد العيلة.
Kuma da shi nake wadatawa bayan talauci.
وأجمع به بعد الفرقة.
Da manzan Allah nake haɗa kan bayi bayan da kowa ya yi daban-daban, wancan ya yi can, wancan ya yi can. Haka ya je tadda Ausu da Khazraj a cikin Madina. Ba a tsammanin za a samu rana ɗaya da ɗan Ausu zai magana da ɗan Khazraju ta lafiya. Sai ga shugaba ya sauka a Madina. Da ya sauka a Madina, sai ga shi ana aure tsakanin ɗan Ausu da Khazraju. Allah ya gaya masa, ya ce: "Wa allafa baina qulubikum, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, walakin Allah allafa bainahum." Allah yana sanar da manzon Allah bai wadda Allah yi masa ta yadda Ausu da Hazraj suka haɗu.
وأؤلف به بين قلوب مختلفة وأهواء متشتتة وأمم متفرقة.
Kuma Ubangiji yake cewa da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama nake haɗa tsakanin zukata mabambanta idan gaba ta yi gaba. Idan ana so a haɗu, to a shigo rumfan manzan Allah, sai ka nemi gaban nan ta tafi. Yanzu ba dan shugaba ba, ya za a yi Sayyidina Umar ya zauna a kujera ko a shimfiɗa, Bila ya zo ya zauna? Ba zai yiwu ba. To yau sai gashi sai na Umar sai ya faɗi magana, Bila i gyara kuma ya ce na yadda, saboda shugaba. Kafin zuwansa ka faɗa ma bai isa a yi da shi ba. Shi ne wani ya musulunta a Amerika. Sai babansa ya ce, "Me yasa ya musulunta?" Ya ce, "Zan nuna ma." Kenan sai da lokacin sallah ya yi, sai ya kira lokacin zuwa coci, kira babansa, aka zo coci. Ya ce, "Wannan cocin kaga baƙaƙe suna zuwa?" Ya ce, "Wa ai ba a lissafa da su ba nan, ba su a zaman wannan cocin." To shi kenan sai ya ce sai farare, sai masu kuɗi, sai masu kaza, su za su zo nan. To yake nan sai ya ɗauke shi kuma ya kai shi masallaci, sai ga ga bature ga baki an haɗu. Sai ce, "To wanda ya iya haɗa wannan yanzu kuma ya bar duniya shekara 1000 da wani abu, to wannan ya fi ƙarfin kowa." Ce wannan shine gaskiya. Wanda iya ya haɗa wani abu ta sanadiyar iliminsa, baƙi ya haɗu da fari su sahu ɗaya, baƙin baya ƙyama farin, baya ƙyama farin baƙin, sun haɗu suna tafiya daidai wa daida. Yau kuma rabansa da duniya shekara 1000 da wani abu. Nace to wannan gaskiya daga Allah yake. Idan tsara ɗan adam ne hakan nan, da an yi shekara 10 denawa za a yi, amma wannan abin da ya zo da shi daga Allah ne. Ƙwarai. Wa ahwa'in mutashattitatin, da kuma soye-soyen zuciya mabambanta, da kuma al'ummatai mabambanta, duk annabi yake haɗa su. In ka je Madina sai ka ji kabilar da tun da Allah ya lice kama baka taɓa jin sunansu ba. Wani in ya gaya ma ƙasarsa, daga nan ba za ka kuma jin ƙasar ba ma haka mutu daga ƙasar da ya zo. Kana turanci babu, larabci babu, balle ka ce za ka yi ma Hausa, kaga babu. To saboda haka kuma dukkaninku annabi ne kawo ku. Ji yake yi kamar ya ma fi ka kusanci da shugaban, kai ma kana jin ka fi shi kusanci da shi.
وأجعل أمته خير أمة أخرجت للناس.
Sannan kuma al'ummarsa su ne mafifitan al'umma da aka fitar da su daga cikin mutane.
وفي حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisi daban.
أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صفته في التوراة.
Shugaba da kansa sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari game da siffarsa a cikin Attaura.
عبدي أحمد المختار.
Eh, wata aya ce a cikin Attaura. Rabbul Izzati yake gaya wa Annabi Musa, yace abdi, bawa na kurun, Ahmadul Muktaru, yake gaya wa Annabi Musa, yace shi kadai shine bawa na. Waye bawanka bisa ga hakika? Shi shine Ahmadul Muktaru.
مولده بمكة.
A Maka za a haife shi, aka gaya wa Annabi Musa a cikin Attaura.
ومهاجره بالمدينة.
Zai yi hijira ya koma Madina.
أو قال طيبة.
Ko kuma ba Madina ya ce ba, zai hijira ya koma Ɗaiba.
أمته الحمادون لله على كل حال.
Kuma al'ummarsa su ne masu godiya ga Allah a kowane hali. In an haihu su ce alhamdulillah, in an mutu ma su ce alhamdulillah, in an samu su ce alhamdulillah, amma ba a samu ba su ce alhamdulillah.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي.
To kaga dama wannan aya ai sai an kawo ta anan dama. Sai an kawo ta saboda dama a mahallin nan take ne za a ji ana yawan istishhadi da ita a guraren maulidi. Allazina yattabi'un, wannan ita ayan nan, wato ko da ka koma gida yanzu ka ɗauko Ƙur'ani, za ka ga a cikin Suratul Araf take.
نعم.
Ka tsaya da kyau, za ka ga ka karanci wani ilimi na mahimmancin zancen Annabi a gurin Allah. Malam, wato tun daga maganar Annabi Musa da Allah ya bashi alkawari, ya bashi miƙati, zai je munajati da Allah. Allah yake ta ba da ƙissar Annabi Musa, yake ta ba da ƙissar Annabi Musa fiye da shafi guda. Zancen Annabi Musa ake zalla. Sai Allah ya kawo maganar inda Annabi Musa ya zaɓi mutanen nan guda 70 na mutanensa saboda zuwa miƙati.
نعم.
Ana tafa, ana tafa, yana musu, yana magana, suna magana, ina magana, har inda suke cewa wa katub lana fi hazihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilaik qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minuna.
الله.
Kaga Ubangiji ya karanto wannan zance. To ashe a gurin nan so yake yi wa mutane bayanin shugaba, bayanin manzo Allah yake so yayi. Allazina yattabi'una rasula, su mutanen fa kawai an ce allazina, daga naka gama da su. Allazina yattabi'una rasula annabiya al'ummiya, wannan sifofin manzan Allah ne akan matsayin sana'ar rasula da matsayin sana'ar nabiya da matsayin sana'ar ummiya. An ƙure gudun duk wani mai ilimi a duniya, ba mahalukin da isa ya iya maka sharhin Annabi a cikin waɗannan sunayen guda uku. Sai Allah ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injili. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injili. Shine nace ka duba ka gani, duk inda zai maganar Annabi da waninsa sai kaga ya bada bambanci.
الله.
Yanzu da zai bayanin sahabbai, bayaninsa a cikin Attaura da Injila, ai cewa izalika masaluhum fit Taurat wa masaluhum fil Injili, sai ya ci gaba da bayani. Shi kuma manzon Allah fa sai ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injili. Ai kai ma ka san nan da bambanci ko ba ma dan ƙarami ba. To.
To shine wannan allazina yattabi'una rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injili. Sai Ubangiji ya ɗebo da'irar shari'a min awwaliha ila akhiriha, sai ajiye ta a gaban annabi. Ya ɗauko da'ira ta rayuwar duniya ta samun salama ya jingina wa manzo Allah. Ke kaga ya amuruhum bil ma'ruf, ba shari'a ba ce wannan?
Na'am.
Wa yanhahum anil munkari.
Na'am.
Shari'a ce ita ma, dan shari'a amru ne bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To Allah ya ce wannan shine aikin manzon Allah, shine ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari. Sai kuma ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat, shine zai zo ice wannan na yadda a ci, wannan ban yadda ba, wannan dauda ne, wannan kar ai amfani da shi. Duk shi zai wannan aikin, shine yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Sai kuma ya ce wa yad'u anhum israhum, duk wani nauyi nasu shi zai sauke musu. Wal aglal allati kanat alaihim, da kukumai waɗanda suke wuyan ɗan adam. Kaga a matakin farko sai a ɗauka irin abubuwan da al'ummatai wa'yancan suka gamu da shi, mu manzo Allah ya cire mu daga wannan abin ma ya wuce haka.
Allahu akbar.
Yanzu saboda ya za'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, wani abu ne kai a yau da ake jin daɗi da shi da bai bayyana a duniya ba? Babu. Nau'i nau'i na ababen hawa me ba a yi ba. Sauƙin rayuwa wani irin sauƙi ne da ɗan adam bai samu ba? Babu wani annabi da ya zo duniya al'ummatansa suka samu haka. Al'umman manzan Allah ce Allah ya ce ya za'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. A nan gurin ma ka iya sharhin janibin manzan Allah zai ma wuya. To sai Allah ya gama bayanin maslahar duniya da lahira ya jingina ta da shugaba, sai ya fitar da natija ta ƙarshe. Sai ce fallazi na amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Wannan duk hudun nan fa da kake ji, kafa ka ce sai an ma tawili an gaya ma kowaye. Shugaba ne malam. Fallazi na amanu bihi, daiman za ka ji ana aminu billahi wa rasulihi litu'minu billahi wa rasulihi. Yau kuma mashhadin na shugaba ne sai yake yi fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabu'u Nura allazi unzila ma'ahu. Sai Allah ce ulaika humul muflihuna. Waɗannan su ne waɗanda suke da babban rabo.
Allah.
To kaga aya ta farko kenan. Aya ta biyu da alƙali Iyad ya ce al'ayataini, ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka gaya musu ya Rasulallah, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an. Wanda mashadin za ka ji ya ware mumunai, amma nan gurin cewa ka ce ya ayyuhan nasu, da musulmai da kafurai da mutanen Makka da mutanen bangon duniya da kowa, duk kowa ya shiga cikin ya ayyuhan nasu. Ka gaya musu ka ce ya Rasulallah inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni annabin Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya. Wanne ne Allah? Ya ce allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtaduna. Shugaba ba wasa ba malam, wallahi sai ka ji abin ma da sam sam ma ba za ka iya ma bayaninsa ba. Kuma kan annabi ne Allah yake yin haka. Nisa lokaci ne yanzu da ya kamata mutane su ƙara ƙoƙarin tara hankulansu, su naƙalci abin da yake haƙiƙa a gun Allah, shi wannan abin yake so. Ba fata inda kai kake ganin yanzu in kai wannan abin shine ya ka kama hanya ba. A'a, ka kusanci shugaba, shine a gurin Allah shine tabbas, shine tabbas, shine abin da Allah yake so.
Kaji dai wannan ayoyi guda biyu, duk wanda Allah ya sa ya zo tafsirinsu a watan azumi to ya tsaya iwa mutane bayani da kyau. Daga kan wa katub lana zuwa kan allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya, to a yi wa mutane dogon bayani don su ƙara samun shauƙi da muhabbar shugaba. Wancan Allah ne, zance ne ilahi rabbani, wanda shine khaliqu kulli shay'in, yake faɗar abin da akan janabin manzan Allah bai taɓa gaya wa kowa ba. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وقد قال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Ai da ni'imar Allah ce tsantsarta ya Rasulallahi kai dinga tausasa wa bayin nan.
قال السمرقندي.
Samar Kandiyu ya faɗa.
ذكرهم الله تعالى منته.
Allah ta'ala ya gaya wa al'umma, ya tunatar da su bai wannan tasa.
أنه جعل رسوله صلى الله عليه وسلم رحيما بالمؤمنين.
Cewa Ubangiji ya sanya shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zama mai jin kai ga mumunai.
رؤوفا.
Ya zama kuma mai tsantsar tausayi a gare su.
لين الجانب.
Kuma ya zama mai taushin zuciya.
ولو كان فزا خشنا في القول.
Da a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance fazzan hashinan fil ƙauli, yana da wasu ɗabi'o'i masu kaushi da magana wacce take mai kaushi ga mutane.
لتفرقوا من حوله.
Ai da sai su rabu da shi, amma shi ba haka ba ne. Da Hirakal ya tambayi Abu Sufyan, ya ce to tambaya ta gaba da zan ma, mutanensa da duwa suke ko raguwa suke yi? Ya ce ba abin da yake karuwa irin mutanensa. To duk wanda ya imani da shi yanzu, to yau in ka gan shi da mutane 10, to ka jira gobe ta yi, za ka ga mutum 100 a tare da shi.
ولكن جعله الله سمحا.
Sai dai Ubangiji ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai sauƙi.
سهلا.
Mai sauƙi.
دلقا.
Sakakke.
برا.
Mai alkhairi.
لطيفا.
Latifi kuma. Wannan sufofin annabi kenan. Idan mai koyi da annabi ya ƙoƙari kowa ya ɗauki rabansa a nan gurin. Ka zama samhan, mai sauƙi malam, sauƙin shugaba malam. Su kansu kafirai inda ya hautsina musu lissafi kenan. To wai a haka kuma ike mallake duniya. Sun san cewa sarakunan duniya sai abin da suka yanke shi za a yi. Kana ja sai sarki ya sa a fille ma kai. Shi ku shugaba ya ce to ya za a yi da wannan abu kaza menene? Ai kaza ne ya Rasulallah. Sai ya ce na yadda. Ai nan gurin ya Rasulallah masauki ne da Allah ya saukar da kai, ba maganar a tashi, ko kana ganin a ba da shawara? Ya ce a bayar, ba da shawara. Samhan kenan. Ya ce to mu tashi daga nan. Ya ce mu tashi din. Me yasa? Ya ce saboda nan da ruwa sai mu dawo ruwa ya koma baya. An fara yaƙi muna da inda za mu sha ruwa. Sai ce to a maza can ɗin, a maza gaban. Suhailu ɗan Amru ya zo, wannan takarda an ce a rubuta min Muhammadun Rasulullah, ko ku haza ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullah Quraishan. Sai ce a goge Rasulu ɗin nan. Ya ce goge Ali, goge. Samhan kenan. Idan duk mutanenka suka fita daga addininka suka dawo gurinmu, ba ka da ikon ka zo ka ɗauke su. Yace na yadda a rubuta. Idan namu ya zo gurinka da zummai ya musulunta, za mu zo ta ƙarfin tsiya mu ɗauke abinmu mu mai da shi. Yace a rubuta, na yadda. Sai yaya kuma? Yanzu ba a karatu ba, ka ji labarin shi ma Suhailu ɗin ma yanzu. To samhan kenan. Ya je kasuwa an sai kaya. To an sai kaya na nawa ne? Ya ce na 5,000 ne misali. Ya ce ƙara su zama 10,000. Yanzu Kayan 5,000 na siya, amma ni yanzu ka yadda 10,000 zan biya ka. Ka taba jin haka? Samhan kenan. Ya ce da wannan sahabi, wannan sahabin da aka je ya karɓi raƙumin nan nasa, wani sahabi ne na sai na Jabir al-Ansari. Ka ga wannan yanzu ka taba jin ciniki irin wannan? Ya ce wannan raƙumi na ji daɗinsa yanzu, to yanzu a yi ciniki. Ce ya Rasulullah, a yi cinikin nan ba wani ciniki za a yi ba, da ni da raƙumin ai naka ne, ka ɗauke shi na baka. Ya ce a ciniki za a yi, a ƙa'idar raƙumin nan kuɗinsa kaza ne a kasuwa. Ya ce to haka ne, to ni na ƙara ma kaza. Ya Rasulullah, ka ƙara min kuma? Ya ce na kuma ninka maka. To ai ni ga abin da na ce kamar, ya ce na kuma ninka maka kuɗin. Ya ji kuɗi ba su ƙare bai ce na siyan maka. Ya ce to shi kenan na siya a haka. To amma ina so na yi maka afuwa ka hau, tun da ka ga yanzu nawa ne. To na yadda ka hau har mu je Tabuka. In muka je sai in karɓi raƙumi na sai in baka kuɗinka. Ya ce to na yadda ya Rasulallah. Aka je aka ɗebo kuɗin nan. Ya ce kuɗin raƙumin Jabiru ne na siya. Aka danƙa masa kuɗin nan, sahabbai suna ba wannan wani irin kuɗi ne? Yana karɓa sai ce to shi ma raƙumin haɗa da shi na baka. Samhan kenan, sahalan, ɗalƙan, barran, laɗifan, haka yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Hakaza qalahu Dhahhaku.
Haka nan Dhahaku ya faɗa a gare shi.
Wa qala ta'ala.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Ya ce haka nan muka sanya ku al'umma wacce take matsakaiciya don ku kasance masu shaida ga dukkan al'ummatan duniya. Haka Allah ya ce, litakunu shuhada ala nas. Mu al'umma annabi mu za mu yi wa dukkanin annabawa shaida. Sai Allah ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahida. To ku kuma kanku har yanzu sai kun jira shugaba ya muku shaida, sai ya ce ya yadda.
Qala Abul Hasan al-Qabisi.
Abul Hasan al-Qabisi ya ce,
Abana Allah ta'ala fadla nabiyina sallallahu alaihi wa sallama wa fadla ummatihi bi hadhihi al-ayati.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya bayyana falala annabin mu sallallahu alaihi wa sallama da wannan aya, da a cikin wannan aya da kuma falala al'ummarsa.
Wa fi qawlihi fil ayati al-ukhra.
Haka nan kuma a cikin faɗin Allah a cikin ɗaya ayar daban.
Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas.
To kaga ita ma shigen waccan aya ce. Dukkan annabawa mai musu shaida, mu kuma manzan Allah ya mana shaida.
Wa kadhalika qawluhu ta'ala.
Haka nan kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin.
Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika. La ilaha illallah. To mu je.
Allah. Al-ayata.
Karanci aya har ƙarshen ta.
Wa qawluhu ta'ala wasadan.
Da kuma faɗin Ubangiji da ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan.
Ay udulan khiyaran.
Ai na sanya ku al'umma ne adalai kuma zaɓaɓɓu.
Wa ma'ana hadhihi al-ayati.
To ma'anar ita wannan aya.
Wa kama hadainakum fakazalika khassasnakum wa faddalnakum.
Kaman yadda muka shirye ku, to kaman haka ne kuma muka keɓance ku, muka fifita ku.
Bi an ja'alnakum ummatan khiyaran udulan.
Ta hanyar da muka sanya kuka zamanto al'ummatai zaɓaɓɓu.
Litashhadu lil anbiya'i alayhim salatu wassalamu ala umamihim.
Nan fa kaka shagalta fa malam. An biya fa babu masu darajar su. Muƙamin nubuwa sama yake da duk wani muƙami a duniya. Da'ira in dai ba a cikin da'irar nubuwa kake ba to baya kake, da'irar nubuwa ce gaba. To amma yau saboda jama'a, saboda shugaba, mu al'umma sai ba annabawa ba ne.
Sai Allah ya ce to ku yanzu ku ne za ku buga stamp akan za ku yi bawa annabawa approval cewa kun yadda sun kai aiki.
Subhanallah.
Wannan abun fa ya wuce ƙarfin tunani fa malam. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi. Wannan abun sai dai Allah kurum, sai dai Allah. Su anbiya su ne gaba da kowa, duk duniya babu kamar su. Wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun, dukkaninsu. Amma yau saboda an mu mun jingina da shugaba, Allah zai ce shi wannan annabin ba zai wuce ba sai wannan al'umma ta annabi ta ce eh mun yadda. Ya samu tabbas cewa eh mun yadda haka ne ƙwarai ya kai saƙon Allah. Wannan dukkan maratibu ne ai jinginan mu ce da manzon Allah ma. Tunda in kana jin ana maziya kasu kandamtu ne da kankin kanka aka baka wani abu wanda wancan ba a bashi ba. To shi ko wannan kawai wata da'ira ce ta da'iratul hamdi aka saka mu a ciki, za mu yi abin da ko maziyan ma bata kai wannan ba. Wannan abin a ce al'umman nan ta annabi mu ne za mu ce mun yadda cewa annabi Nuhu tabbas ya kai saƙon Allah. Allah ce to yanzu ka yadda ka samu hanyar wucewa. Wannan abin na lafiya ne? To duk kuma a hakan Ubangiji su ba nan yake so a tsaya ba. Ina ne mashhadin da ya sa wannan matsayin ya fito? Ba shugaba ba ne? Ya ce waya kunar rasulu alaikum shahida. Ku kuma wallahi sai annabi ya ce ya yadda. In bai yadda ba kuma kama ku zan yi. To daga nan magana ta ƙare kuma.
Wa yashhadu lakum ar-rasul bis-sidqi.
Shi kuma shugaba zai ce eh wayannan al'ummar tawa sun yi gaskiya. Da zai ce Ubangiji ban yadda da shaidar su ba, da ka ga yadda ake kareraya mutane malam. To ya ce na yadda.
Kila inna Allah jalla jalaluhu idza sa'ala al-anbiya hal ballaghtum.
Aka ce Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya tambayi annabawa wai kun kai sako na ko ba ku kai ba?
Fa yaquluna na'am.
Ya ce Allah wallahi mun kai sako. Mu tabbas duk abin da kace a je a ga al'umma mun je mun yi. To sai al'ummatansu sai Allah ya ce to ku ya aka yi?
Ma ja'ana min bashirin wala nadhirin.
Ya ce ya Ubangiji mun rantse da girman ka da buwayarka mu ba mu ga kowa ba. Wallahi ba wani annabi da ya zo. To ai suna jin an sakuwa wutar jahannama mala. Cewa ba da ya zo da ba mu bi ka ba. To wa muka gani? Mu ba mu ga kowa ba. Ba wani wanda ya zo ya ce wai akwai Allah ku bi shi ku dinga ibada. Ga kuma annabawa sun ce mu mun kai sako.
Fatashhadu ummatu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama lil anbiya'i.
Sai kowane annabi a ce kai waye shaidarka akan ka kai saƙon nan? Sai ya ce a tafi gurin al'umman manzon Allah, a je da'irar shugaba, a can za a samo mun tabbas din na kai sako ko ban kai ba.
Wa yuzakkihim an-nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Sai shugaba ya ce al'ummata ta yi gaskiya, haka ne, yi kenan.
Wakila ma'ana al-ayati.
Wata maganar aka ce ma'anar wannan aya,
innakum hujjatun ala kulli man khalafakum.
Cewa ku hujja ne a bisa duk wanda isaba muku.
War rasul sallallahu alaihi wa sallama hujjatun alaikum.
Shi kuma shugaba shine hujja akan ku. Ka je gaban Allah ba da shugaba ba, ba ka je da hujja ba. Eh, duk komai zai faru. Allahu akbar.
Na'am. Hakahu Samarqandi.
As-Samarqandiyu ya hakaito wannan.
Wa qala ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya ce,
wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim.
Ya shugaba, ka yi bishara ga waɗanda suka yi imani cewa suna da wani rigaye na gaskiya nan ga ubangijinsu.
Qala Qatadatu wal Hasan.
Qatadatu da Hassanu suka ce, Da Zaid dan Aslama.
wa Zaid ibn Aslam.
قدم صدق هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Shine qadamu sidiq. Ka gaya musu anna lahum qadama sidiqin.
نعم.
To waye qadamu sidiqi? Aka ce shine shugaba. Ba sunayen dala'ilu ba akwai shi ba? Sayyidina qadamu sidiqi. Allahu akbar. Sayyidina Bushara, Sayyidina Gausun, Sayyidina Giyasun, Sayyidina Ni'matullahi, Sayyidina Hadiyatullahi, Sayyidina Urwatul Wusqa, Sayyidina Sirajun.
الله عليه وسلم.
Duk shugaba ne mala. Da mutane sun san annabi da sun azurta. Sun azurta.
يشفع لهم.
Ai shine zai yi ceto a gare su.
وعن الحسن أيضا.
Daga Hassan kuma har izuwa yanzu.
هي مصيبتهم بنبيهم.
Shine abin da zai same su, wafatin shugaba shine ƙadamu sidiki, cewa rigaye ne na gaskiya, lokacin tafiyarsa ya yi, zai tafi. To wannan ƙadamu sidikin, to tafiyar tasa ita ma gaskiya ce, domin abin da zai yi zai musu kamun gida, zai gyara musu hanya yadda in an zo kowa ya samu wucewa.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه.
Karɓo daga Abu Sa'idin Al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
هي شفاعة نبيهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ai ba wani abu ne ƙadamu sidiki ba, ceton da annabi zai yi shine ƙadamu sidikin. Rigayen gaskiya a filin kiyama. Kaga an anan a duniya ne, duk inda ƙasaita ka ta kai ƙasaita, to akwai iya gurin da kai wannan ƙasaita. Da yawa ba a san ma ka yi wannan abun ba. Wani ma sunan ƙasar da kai wannan ƙasaita bai taɓa ji ba har ya mutu. Kaga akwai tawaya kenan. Kowa akwai iya ɗan filin da aka shata mar, ɗan filin da aka shata wa kowa. Shugaban ƙasa ne kai, ta akwai iya gurinka da aka baka, ba ka da ikon tsallakawa can. To a da haka ita martaba da mashhadin duniya naƙisi ne. To Allah yake so shugaba zai ba shi almashhadul kamil, mashhadi cikakke. To ya za a yi? Yace tashin halitta zan yi, duk ɗan adam da na taɓa yi sai ya tashi, duk aljanin da na taɓa yi sai na tashe su, mala'iku su haɗu a guri ɗaya, shugaba ya fito, in ɗora shi akan almuqamul mahamudu, kowa ya dinga masa kirari. Abin da nake so a yi kenan. To kuma kaga zai yi ceto. Ceto shine kowa ya san wutar jahannama da bala'inta da zafinta da yadda ɗan adam yake jin bala'inta, wanda kaga hadisin nan, mushkilan hadisin nan na Imamu Muslim, kaga shi wannan ɗan wutan nan da ya tsallake siraɗi, manzo Allah ya ce bayan wahala matsananciya da ya tabbatar ya tsallake ya ba zai fada cikin jahannama ba, ya ajiyar zuciya, ya ce to Ubangiji ƙyale ni ma ba ya kasa ni ma a wata aljanna ba kurun nin ta yawo na anan yayi, tunda ban fada can ba, to ƙyale nin ta yawo na kurun, saboda ya san bala'in jahannama mala. To shugaba shine zai raba mu da wannan, shine zai cece mu. Sahibu shafa'atul kubra. Shafa'atul kubra ceto ne, ma'ana zai yi abin da dole ka gamsu za ka yi masa kirarin da baka taɓa yi kowa ba. Wannan mashadin da al'umma za su gamu da shi kenan a filin kiyama. Masu manya-manyan zunubi su tsira, waɗanda an jefa su a wutan ma su fito, tunda a babin shafa'a za mu zo nan. Duk ya tsallakar da kowa. Ce to ai waɗansu suna nan a wutar jahannama ya Ubangiji. To a duba, ka duba ka ga duk wanda ka ga a zuciyarsa akwai imani kaman ƙwayar dawa, ka fitar da shi, na baka wannan damar. Kaga ya fitar da su. To akwai waɗansu ma har yanzu. To a ƙara an ƙara maka martaba. Duk wanda ka gani kaman ƙwayar gero ka fitar da shi, har sai an dawo kaman ƙwayar zarra ma, Har sai an dawo wanda yake koma bayan ƙwayar zarra sau wajen 10 dai ya fitar da su. Duk kowa ya fita. Saura ya ce sai waɗanda ƙur'ani ya tsare su, wanda suka cuci shugaba, Allah ba zai fitar da su ba. Waɗannan duk yawansu za su tafi, sai aje ana nan an taru a ƙofa aljanna, ana jiran su ma 'yan aljanna a zo a kuma cetar su. Don bai cece su ba, ba a buɗe ƙofa ba, waye zai shiga? To sai ku dakata ya zo ya buɗe muku ƙofa. Sai ya zo mashadin ati babal jannati fa astaftihu fa yaqulu al khazin, sai mai gadin ya ce man anta, wa yake buga ƙofa? Shugaba ya ce sai in ce Muhammadun. Sai ila da bi ya ce bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka. Nan ma mashadinsa ne mai ƙarfi, ce kai kadai ne, in ba kai ka buga ƙofar nan ba kar a buɗe. To nan yan aljanna suna ji, kowa shi ba zai iya buɗewa ba. Don aka buɗe sai kuma kowa ya shiga. To aka ce wannan duk ita ce kadamu sidiqin famala.
هو شفيع صدق عند ربهم.
Shine mai ceto na gaskiya nan ga ubangijinsu.
وقال سهل بن عبد الله.
Sai da na Sahalu dan Abdullahi Tustari ya ce
هي سابقة رحمة أودعها في سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Shi Sahalu dan Abdullahi Tustari ya ce gaskiyar magana, wallahi wata rahama ce kurin da Allah ya ajiye ta a zatin manzan Allah, amma ba wanda ya san wannan rahama kuma. Shi yasa Allah ya ce ka gaya musu anna lahum qadamu sidiqin inda rabbihim. Wannan qadamu sidiqin wata rahama ce, in ji Sahalu, yace a cikin zatin annabi kawai Allah ya ajiye ta.
وقال محمد بن علي الترمذي.
Muhammadu dan Aliyin a Tirmidhi ya ce
هو إمام الصادقين والصديقين.
Shugaba da ice shine qadamu sidiki, ma'anarsa shine shugaban sadiƙai, shine shugaban siddiƙai kuma.
الشفيع المطاع.
Shine ashafi'ul muta'u, wanda mai ceto kuma wanda za a bi shi, in ya ce haka za a yi to Allah zai ce hakan yayi.
والسائل المجاب.
Shine asailul mujab, cewa zai kaza za a ba ne, ce an baka an kuma daɗa maka. Shine asailul mujab.
صلى الله عليه وسلم.
To ga wannan duk asraru ne na annabi malam. A cikin sirrin annabi akwai mashhadu su'ali, akwai mashhadul ijaba. To wannan daga yawan yi wa annabi hidima, yawan yi wa annabi salati, Allah zai ɗauke ka kai ka kan wannan mukamin, za ka zama a sa'ilul mujab. Da ka roƙi Allah sai ya baka. Ƙwarai an gani da ka bayan Allah. An gani da ka bayan Allah da sun roƙi Allah sai Allah sai ya bayar, sai ya baka. Ƙwarai.
حكاه عنه السلمي.
Al'imamu Sulami shine ya hakaito wannan daga gare shi, tsiran Allah da aminci tabbata a gare shi. To ga shi yanzu an kammala wannan fasali, za kuma a shiga fasali na uku. To kuma dai haka alkali ya dai wannan bawan Allah, Allah saka masa da alheri, Allah saka masa da alheri, Allah ba mu albarka shugaba, Allah ba mu albarka shugaba, Allah ba mu hasken manzan Allah. Allah ya sa mu manta da dukkan wata damuwa alfarma shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan gari namu na Kano, Allah ya masa albarka, Allah ya wa garin Kano albarka, Allah ya ɗauke bala'i daga garin Kano, Allah ya ɗauke bala'i daga garin Kano. Duk inda bala'i ya doso Allah ka jefar da shi, Allah ka shafe shi. Ƙasar Najeriya gaba ɗaya Allah ya taimaki ƙasar Najeriya, Allah ka mana sauƙi a Najeriya, Allah ya tseratar da Najeriya daga bala'in kafurai, daga bala'i na afkowa ko na sama ko na ƙasa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukkan yankunan da ba zaman lafiya Allah kai musu zaman lafiya, Allah kai musu zaman lafiya, bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaka mana. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa ana can Madinatul Rasul, Allah ya dawo mana da shi gida lafiya. Allah ya kawo mana shi lafiya. Yadda ya fita daga gida lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Dukkan al'umma matafiya, Allah ya kai kowa lafiya, Allah ya dawo da kowa lafiya. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda kuma ba a samu an je ziyarar nan ba, Allah ka buɗe musu ƙofa. Allah ya buɗe musu ƙofa. Waɗanda suka je ɗin kuma Allah ka yassare musu, su ma su sake komawa. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana imani. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Shehu radiyallahu anhu da dukkan zuri'arsa baki ɗayansu, Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Sayyidi Muhammad al-Mahdi, Allah ƙara masa lafiya. Muhammad al-Arabi, wanda yanzu gashi shine muke tare yanzu, a ya zauna mashhadin halifa, to kuma haka yake dama. To Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Yan uwa da yawa, malam, daga nisan nisan sassa yan uwa ake tahowa. Muna godiya. Wannan duka mun haɗu a cikin hidiman manzan Allah ne. Mun haɗu ne a cikin hidimar shugaba. Wasu tun 7 na ga suna ta shigowa, malam, tun sassafe, wani ma bakon ba ta yi ba ya shigo don soyayyar manzan Allah. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Muna tare da sarkin faila Malam Bawa daga Ghana, ya zo musamman don ya zo a yi karatun nan da shi. Kaga wannan ya isa, gashi fa akwai social media da sauransu, amma soyayya ta sa sai mutum ya zo. To yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Akwai ɗan uwa da Man Bashir, shi kuma daga Taraba, shi ma ya zo musamman don mu yi wannan karatu. Wasu ma ba san daga inda suka zo ba. To kowa ya zo ne ta'aziman li Rasulillahi. To Allah kai mana albarka, ka ƙara mana hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha hadiya ga shugaba.